العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma. Yau muna 2 ga watan Safar, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 10 ga watan tara, shekara ta 2021 Nasraniya. In ba a manta ba, za mu tashi a aya ta 14, amma mu dawo baya ta 13, sai mu fara daga nan insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura mai albarka yana hakaito mana ababen da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi akan al'amura na aljanu da suka ji Alkur'ani mai ban mamaki. To sai ya kasance suna hakaito halayensu su karan kansu bayan sun ji Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala yake hakaito mana. Cikin maganganun nasu Allah ce suna cewa anna lamma sami'na alhuda, hakika mu lokacin da muka ji shari'a Alƙur'ani mai girma, amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Suna alfahari da Alƙur'ani mai girma da kuma addinin Musulunci, wanda wannan alfaharin ya cancanta mutum ya ɗaga kansa domin godewa ni'ima ta Allah subhanahu wata'ala, siffa ce kyakkyawa. Shi yasa suka ce faman yu'min bi rabbih, ku sani fa duk wanda ya imani da ubangijinsa, fala ya khafu bakhsan, kada ya ji tsoron bakhsan, manufa za a tauye masa wani abu wanda ya ba a bashi ladan ba, wala rahakan, kuma kada ya ji tsoron cewa za a zalunce shi abinda bai ba a ƙara masa a ce yayi. Duk wanda ya imani da Allah ya san cewa lada ruɓanya shi ake, zunubi kuma yanda kai haka za ka tarar da shi.
Bal Allah subhanahu wataala na iya yafiya ma, wa ya'fu an kathir ko Allah yana afuwa da dama daga cikin ababen da kuke yi munana ya yafe, amma lada kuma baya kau da kai, yana rubuta shi ya sakanta ma matuƙar ya cika sharuɗa na karɓa aiki. Kaga wannan aya tana nuna mana yanda su waɗannan 'yan uwan namu aljanu lokacin da suka ji wannan alƙur'ani cikin gaggawa suka yi mai suka miƙa wuya suka musulunta. To haka ake so a duk lokacin da mutum alkhairi ya zo masa, gaskiya ta zo masa, a da ya jahilci wannan abin, da ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala ya yadda da wannan abin, wannan alama cika ta imani kenan. An gane ko? Allah ya ce wa anna minnal muslimuna, suka ci gaba da hakaito halayensu cewa haƙiƙa minna a cikinmu da akwai almuslimuna, musulmai waɗanda suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala suka musulunta. Wa minnal qasiduna, a cikinmu kuma da akwai alqasiduna wanda suka kasance alja'iru anil haqq, wanda suke kaucewa gaskiya ba sa banta. Allah ya ce faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya dai ga Allah ko ma wane ne, to fa ulaika taharraw rashada, irin waɗannan su ne suka nufaci mai shirya. Faɗinsa haƙiƙa tare da mu a cikinmu da akwai musulmai da akwai kuma alƙasidun. Malamai suka ce abinda ake nufi cewa waɗanda suka kasance sun saba wa gaskiya, sun kauce wa gaskiya, kuma duk cikin al'umma dama haka ake. Yayin da alkhairi ya zo, wasu za su yi imani, wasu butulce, wasu za su karɓa, wasu kuma ba za su bijire, ba za su karɓa ba. Kamar da ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani suke mana nuni akan haka, cewa Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih, yayin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Ana goyi ne ga Yahudawa da Nasara cewa su a littafinsu da akwai siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san zai zo, sun san shine annabi na ƙarshen zamani, sun san kuma inda zai bayyana, inda garin da ya kasance da yawan dabino. Shi yasa da dama ma suka yi hijira suka dawo Maka da Madina domin kwaɗayin ko Allah zai aiko annabin daga cikinsu. Shi yasa suka haƙura da duk inda suke, suka tattaru a nan tsakanin Maka da Madina. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin Larabawa, sai Allah ce kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Allah ce fa la'anatullahi alal kafirin, yace la'anta Allah ta tabbata ga kafirai. To haka duk lokacin da gaskiya ta zo tana raba daman mutane gida biyu. An gane ko? Walaqad ja'akum Yusufu bil bayyinati fama zidtum fi shakkin mimma ja'akum biha hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'di rasula. Da ya zo da gaskiyar an ƙi karɓa, da ya mutu kuma a ce ai bayan shi Allah ba zai sake aiko wani annabi ba, ba su fa yi imani da shi ba. Amma da ya mutu ba sai kuma wai suka nuna ai suna tare da shi. To haka wani lokacin gaskiya take, yayin da ta zo mutum yana faɗa da ita, in wata gaskiya ta sake bayyana sai kuma ya doge akan waccan ya jefar da wannan. To haka zai za a yi ta tafiya. Da aka kada yawan halakaku su tsoratar da kai. Duk yanda aka je aka dawo, gaskiya ita ce a gaba. Allah ya ce wa anna minnal muslimuna, a cikin mu da akwai musulmai, wa minnal qasiduna, da kuma waɗanda suke azzalumai masu kangarewa Allah. To faman aslama, duk wanda ya miƙa wuya ga Allah, fa ulaika taharraw rashada, waɗannan su ne suka nufaci shari'a. Allah ya ce wa ammal qasiduna, tunda nan an yi zancen faman aslama ko an yi bayani akan musulman cewa su ne suka nemi shari'a, kuma Allah zai datar da su, kuma za su samu mai rabauta duniya da lahira. Sai aka dawo akan alqasiduna ko, sai cewa ammal qasiduna, amma kaga waɗannan azzaluman wanda suka ƙi bin gaskiya, sai Allah ya ce fakanu sun kasance Li jahannama hataba, makamashi ne na wutar jahannama. Ai wuqudun, manufa makamashi ne, tusa'ar bihim annar kenan ko, za a sanya su a wuta, wuta za ta dinga kona su, ta ruru da su. Saboda me? Saboda sun kangarewa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa Allah wistaqamu ala tariqati, da a ce mutane za su tsayu akan tafarki madaidaici, la asqainahum, wallahi da mun sha da su ma an ghadaqan, ruwa mai yawa mai albarka. Malamai sun samu saɓani wajen tafsirin wannan aya. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine cewa law istaqama alqasiduna ala tariqati alislam, da su wancan alqasiduna wanda suka bijirewa tafarki na Allah subhanahu wataala, to da za su miƙe akan tafarki na musulunci, wa adalu ilaiha, suka kuma dawo suka bi addinin musulunci, wastamaru alaiha, suka doge akan haka, da asqainahum, Allah ya ce wallahi da mun sha da su ma ana gadakan, ai kathiran, ruwa mai yawa. Wal muradu bi dhalika, abin da ake nufi cewa shine za a ba su mai sa'atu rizq, yalwa arziki. Ka kauli ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa walau annahum aqamu at-taurata wal injil, da ce sun tsaida at-taura da injila, Yahuda da Nasara kenan, manufa sun bita yanda Allah ya sokar a lokacin annabin da Allah ya sokar, ya ce wa ma unzila ilayhim min rabbihim, da kuma abin da aka sokar musu daga ubangijinsu, manufa alqur'ani, bayan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam suka gasgata, nan ma suka bi. Allah ce la'akalu min fawqihim, da sun ci ta saman su, wa min tahti arjulihim, da ta ƙasan ƙafarsu, manufa albarka za ta zo musu ta ko'ina da sun yi imani, domin imani shi yake ka albarka. Halin nan da muke ciki, inda za mu kyakkyawan tuba, mu kyautata imaninmu, da za mu mamaki. An gane? Domin imani shine ke ka albarka ta ko'ina. Haka nan Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu, da a ce mazauna alƙaryoyi za su imani, wattaqau, za su ji tsoron Allah, ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatai daga sama da ƙasa ko ta ina. Wasu malaman suka ce to abin da yake nufi wannan alqasidun, da ko da sun bijirewa Allah, a hakan ma da za su tuba su da tafarki na Allah subhanahu wataala, da sun ga albarka haka tun a rayuwa ta duniya kafin a je lahira. Wasu kuma malaman suka ce abin da ake nufi a halittu baki da a ce za su miƙe a tafarki na Allah subhanahu wataala, to da Allah ya sanya musu albarka cikin rayuwarsu duniya da lahira. An gane ko? Wanda duk gaba ɗaya fasarorin ba cin karo. Fasara ta biyu nan ita ta game kenan ko, ta haɗa kowa da kowa, halittu mutane da aljanu, da za su kasance a tafarki na Allah, to da Allah subhanahu wataala ya sha da su ruwa mai yawan albarka ta ko'ina, da kuma ya buɗe musu ƙofofi na arziki ta inda ma ba sa tunanin cewa arzikin zai zo musu ta wannan wajen. Wannan kaga yana ƙaryata irin tafsiri da Ɗahiru Bauchi yake yi. In ya zo yana fassara wannan ayar sai ka ci dariya, tunda yana cewa wai Allah ya ce wa Allah istaqamu, da a ce mutane za su daidaitu alal ɗariƙati, a kan ɗariƙar Tijjaniya, la asqainahum, da mun sha da su ma an ghadaqan, ruwa mai yawan albarka mai yawa. Kaga wannan kaga abin faɗa ne masu da 'yan Ƙadiriya ko su za su ce a to mu kenan banda tafarkin namu. An gane? Abin faɗa ne kuma da ragowar ɗariƙoƙi. Mu ne a nan guda biyu muke da su, amma ka tafi ƙasashe kamar Sudan, za ka je ka tarar da ɗariƙa ta fi guda 100, kullum sabuwa ma ake samu. Ko ka tafi Egypt, Ko ka tafi ina ne, haka za ka yi ta tarar da ɗariƙoƙi. Za ka iya cewa wasu ƙasashen ma ba mamaki duk layi da akwai ɗariƙarsu, duk layi da shehin wane shi ma na da ɗariƙa, wancan ma haka, wancan kowa suna da shehinsu wanda ya ba su ɗariƙa, yana da wanda suka kasance zikirinsu da salati irin nasu da ababe makamantansu. To don haka anan ba wani zancen wata ɗariƙa. Ɗariƙa ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya, ita ce wacce take ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimta ta sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce hanya mai ɓullewa. Amma in ba wannan ba, wasu suna cewa wai mu ɗan ɗariƙun menene sufaye 313 ko suna cewa su kansu sun san. To suna da ɗariƙoƙi guda 313, adadin gumakan da suke cikin Ka'aba kenan kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bubbuge su kenan. To suna da wannan adadin, kuma an ce wa Allah istaqamu ala dariqati, da a ce mutane za su miƙe akan ɗariƙa, to wace daga ciki in ma mun fassara da haka, wace a cikin 313 nan? Kaga ba amsa kenan ko? Da haka wannan fassara ce ta ƙarya, fassara ce ta ha'inci, wanda babu wanda ya fahimci wannan bayanin banda shi da yake faɗi, shi ma kuma har a zuciyarsa ya san ƙarya yake, ba gaskiya ba ne. Allah ya ce linaftinahum fihi, mun yi duk waɗannan ababen ne domin mu fitine su. Kaga a can Allah ya hakaito maganganunsu ne ko? Amma daga wa Allah istaqamu magana ce ta Allah, yake cewa da a ce mutane za su miƙe akan tafarki na Allah subhanahu wataala, to da ya sha da su ruwa mai albarka mai yawa. Amma saboda me zai sha da su wannan ruwan mai yawa mai albarka? Saboda me zai musu arziki ta inda ba sa tsammani? Allah ce linaftinahum fihi, domin mu jarrabe su da wannan albarkar da muka saukan musu, shin za su gode ko kuma za su butulci? Allah ce wa man yu'rid an dhikri rabbi, duk wanda kuma ya kautar da kai daga ambatan ubangijinsa, yasluku azaban sa'ada, zai me azaba mai wacce ta kasance sa'ada mai hauhawa za ta same shi. Faɗin Allah linaftinahum fihi, manufa domin me? Domin mu jarrabe su. An karɓo daga Malik daga Zaid dan Aslam yana fassara cewa linaftinahum fihi, yana cewa ai linabtaliyahum, domin mu jarrabe su. Man yastami'u ala alhidaya, idan mun saukan musu da wannan albarka ta ruwa ta yalwa arziki, wane ne zai ci gaba da tafiya akan shari'a ta Allah? Mimman yartadda ila riwaya, wane ne kuma zai juya ya koma bata? Ka san fa ba za ka san mutumin zai dage akan tafarki na Allah ba sai ya samu arziki. Kana ganin mutum kullum da a masallaci da Qur'ani irin na ajiyar nan nasa, a kama a kiran sallah ma yana nan yayi nafilarsa, yana abin nan, yana karata alqur'ani, yana ambatan Allah, yana addu'a, amma yana samun 'yan miliyoyi sai a neme shi, sai ga tun raka ɗaya biyu tana wuce shi, sai ga ma sallolin masu da sai a gida. In ba mamaki ka zo wani masallar abubuwa sun mun yawa ne, wallahi in na da ina dawa ne a gajiye ba zan iya zuwa ba. An kwana biyu kuma ce yan mola ne suka yi yawa ƙofar gida. To kaga wala an jarabe shi ya faɗi, ko ba haka ba? Da Allah zai bar shi a talaucin yafi. Shi yasa Allah subhanahu wataala idan ya soka, ya san ni ya san ka, ya san in ya jarabe ka ya baka arziki zaka iya butulciya saboda tsananin yanda yake son ka, sai baka cikin talauci, ka mutu da imaninka ka shiga aljanna. Domin iya yalwata ba sai a samu matsala ko? Da haka mu kiyaye wannan. To don haka idan an ba Allah ya saki arziki, kowa ya samu, mabiyan Allah subhanahu wataala a kayan amfani sun yalwatu, kayan abinci da ababen su sun kasance Cikin sauƙi ake samun su. To wannan ma fa Allah ya ce linaftinahum fihi, ai saboda me? Saboda jaraba ce ta Allah subhanahu wataala. An gane? Haka nan an rawaito daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, yana cewa faɗin Allah wa Allah istaqamu ala tariqati, da a ce mutane za su miƙe akan ad-dariqati, manufa ya ce akan tafarki, ya ce ya'ani bil istiqama ad-da'a, abin da ake nufi da za su tsayu akan hanya, manufa da za su dinga wa Allah da'a a bisa tafarkin Allah. Haka nan Mujahid shi ma yana cewa akan fassara wannan ayar, yana cewa ai alal islam, da za a ce mutane za su miƙe akan tataccen musulunci, to da mun saukan musu da albarka ta inda ba sa tsammani. Haka nan aka rawaito daga Kata da shi ma yana cewa law amanu kullum la awsa'na alaihim min ad-dunya, ya ce da mutane gaba ɗayansu za su yi imani da mun yalwata musu tun daga duniya. An gane? To amma duk wannan saboda me? Linaftinahum fihi, ai lime linabtaliyahum, domin mu jarabe su bihi da wannan albarkar da aka buɗa musu. An gane? An rawaito daga Muqatil yana cewa wannan ayat ta soka akan kafirai na Qurayshawa lokacin da Allah ya hana su ruwa shekara 7. An gane? Sai Allah subhanahu wataala ba su labari sai da za ku miƙe a tafarkin fa Allah akan musulunci, da mun saukan muku ruwa mai yawan albarka. An gane? Wani ba da ku musulunta wala, amma arne arne ne wanda ya wuce akan arnancinsa akan ya musulunta ko. Yanzu nan ina ganin wani yana kamar yabo yake wani arne, duk da shi abin da shi yana fata faɗin falala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani arnan balarabe ne ya shahara wajen yin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙoƙi na yabo, tare da cewa arne ne, yana cewa shi kirista ne, amma wannan baya hana shi ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da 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 da. An gane? Yabo ne, amma shi shaƙi ne, dan wuta da ya mutu akan kafirci, yabon ba amfanin da zai masa. Amma yanzu da za ka samu ɗan ɗariƙa sai ce ai yana aljanna ma, saboda yana son Annabi. Duk mai son Annabi baya shiga wuta. Ka je wata magana banza. In ka so Annabi, in so ne na gaskiya, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce fattabi'uni. In ka ce in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, ba ku so ni ba. An gane? Duk mai son Allah da manzansa to sai ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ce kana so kuma baka bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ce ta banza. An gane ko? Na haka nan aya da ta baya, wasu malaman suna cewa wa Allah istaqamu ala tariqati, cewa da mutane za su miƙe akan at-tariqati ai ad-dalalati, akan bata gaba ɗayan su. Allah ya ce la asqainahum ma an ghadaqan. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi kenan da mun yalwata musu arziki saboda istidraji gare su, suna kafircin ana yalwata musu, suna ganin ba za a yi imanin ba. Lokaci guda kuma Allah sai me? Sai ya kama su, kamar yadda ya faɗa a wata ayar, falamma nasu ma zukiru bihi, a yayin da suka manta abin da aka yi musu wa'azi aka tunatar da su, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, Allah ce sai muka buɗe musu kofofi na dukkan komai. Da abin da ka taba kuɗi ne, da abin da kana noma za ga an samu, da buhu 3 sai ka samu buhu 80 can kaza haka, kaga ka shagala kenan ko duniya ta samu. Hatta idza farihu, har sai da suka yi alfahari suka yi farin ciki bima utu da abin da aka ba su, Allah ce akhadnahum baghtatan, sai muka kama su kwatsam. Yace fa idahum mublisuna, sai ga su mublisuna, ga su an yi ba su kenan, sun da cikin rikici, suna ganin cewa ashe ta lala aka yi musu. Hakanan Allah a wata aya ce a yahsabuna ko a yahsibuna, Ayahsabuna, shin suna tsammanin, ayahsibuna, shin suna irga cewa annama numidduhum bihi min malin wa banin, cewa abinda muke ƙara musu na dukiya ta ‘ya'ya da dukiya, nusari'u lahum fil khairat, dan sun ga suna da yawan ‘ya'ya da yawan dukiya, cewa muna musu gaggawa ne ba su alkhairi. Allah ce bal la yash'urun, ba sani bane wannan ta lalace, za su gane ne daga baya. An gane? Almuhim dai wannan Allah ya ba mu labarin cewa da za su miƙe kan tafarki na Allah, da ya ba su ma'an ghadaƙan, manufa azaba wacce ta kasance mai ruwa kai mai yawan albarka. Allah ya ce domin mu jarrabe su, ya ce wa man yu'rid an dhikri rabbi, duk wanda ya kangare ya ɗauke kai daga ambato na Allah subhanahu wataala. Wasu suka ce wanda ya ɗauke kai daga kan addinin musulunci ko kuma daga shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ce me? Wa man yu'rid an dhikri rabbi yasluku azaban sa'ada, ai azaban mushikkan shadidan muji'an, azaba wacce ta kasance mai takura mai tsanani, muji'an mai raunata jiki, mu'liman mai tsanani kenan mai zafi za ta same shi. An gane? Haka nan Abdullahi da Abbas da Mujahid da Ikrama da Qatada da Ibn Zaid suka ce abinda ake nufi azaban sa'ada ai mashakkatan la rahata ma'aha, cewa za su shiga cikin wata takura wadda ba wani hutu a ciki. Daga wannan azaba sai me? Sai wata azaba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari da suka ga azabar ta yi yawa, wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, suka kiran ya kai Malik, ka roƙi ubangijin kai karɓi rayuwarmu. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Allah ce duk lokacin da fatar su ta zagwanye sai mu canza musu wata fatar, an gane, ba ta baya ba, sabuwa. Allah ce domin su ɗanɗana azaba. An gane? Da haka haka Allah subhanahu wataala yake domin me? Su sha azaban sa'ada. Wasu malaman suka ce sa'adan kuma kamar da aka rawaito daga Abdullahi da Abbas ya ce ai jabalun fi jahannam, wani dutse ne a wutar jahannama da za a ajiye shi a ce su hau. Azaba ce ta sa'adan ta hawa, malafa hau ba zai iya ba, irin kurman dutsen nan yana kama shi kansa bala'insa ya kai bala'i. Ya kake gani yanzu a sanya dutse wuta ta jima a ce kama shi, na kaga ya fi wutan ma, in baka wasa kana kama hannunka zai zagwanye. To haka za a yi musu wannan azaba, azaban sa'ada, azaba wacce ta kasance ta hawa dutse. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya kiyaye mu daga irin wannan mummuna azaba. Na'am.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗin, ya ce wa annal masajida, kaga kamar tun daga can Allah ya yanke magana su aljanun ko? Allah yana bayani, sai Allah ya ce wa annal masajida, haƙiƙa masallatai, jam'u masjid, lillahi, na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kada ku kira kowa tare da Allah a ciki, ko kuma kada ku bautawa kowa tare da Allah a ciki. Wasu malaman suka ce a'a, almasajid jam'i ne na masjid, shine gabbai wanda ake bauta Allah da su. Masjid, an ce masjid Manufa gabbai wanda ake wa Allah subhanahu wataala sujjada da su, su ne gabbai guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya ce goshi, sai ishara da ya ce aljaba, fuska kenan, sai ishara da goshinsa da hanci wajen sujjada ko goshi da hanci suke taɓa ƙasa. Sai ya ce me? Da tafukan hannaye, tunda ba shimfiɗa su ake ba asali ko. Sai ya ce da gwiwoyi. Kaga nan da ya faɗa a matsayin ɗaya, goshi da hanci a matsayin ɗaya tunda fuska ya ce. Sai tafukan hannaye guda biyu, uku kenan ko. Sai ya ce gwiwoyi guda biyu, biyar kenan ko. Sai ce wa tawaful qadamain, da me? Da gefen kafafuwa, manufa manyan 'yan yatsun nan kenan. Yaya ake yin sujjada? Na'am, ba kan kafa ake, akan gefen 'yan yatsu ake. An gane? Domin wasu suna yin kuskure yayin sujjada, haka ake, haka. Kaga 'yan yatsun manya a ƙasa ko? To su ne ake haka, sai su kuma juya su kalli alƙibla, 'yan yatsun manyan nan guda biyu. An gane ko? To waɗannan gaban Allah ce lillahi, na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kaka bota wani, kaka bota wani, kaka botawa wani tare da Allah a wannan gaban gaba ɗayan. Kada ka zo ka ce ai kaiwa wani sujjada, kaiwa Allah sujjada. Allah ya hana. Manufa na Allah ne kadai. Tunda na Allah ne, Allah baya musharaka da wani. Ba za a ce a to ai na Allah da wancan ba. Wannan aiki ne nawa? Na mushrikai, kamar yadda za mu ji. To malamai suka ce wannan ayar wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada, Ibnu Kathir yana cewa Allah yana umartar bayinsa da cewa su kaɗaita shi a duk abubuwa na bautarsa, kada su kira wani tare da Allah, kada su haɗa wani tare da Allah wajen bauta. Kamar yadda Qatada yake cewa, ya karanta wannan aya wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada, sai ce qala, ya ce kanatil yahudu wan nasara, Yahuda da Nasara sun kasance idza dakhalu kana'isahum, in sun shiga cikin ina, cikin cocin su, wa bi'ahum su, in an ce kana'is na Kiristoci wajen bautar su, an ce bi'ahum shi kuma wajen bauta nawa? Na Yahudawa. Ashraku billah, sai su shirka da Allah. Su wannan su ce ai Annabi Isa dan Allah ne, wancan kuma su ce Uzairu dan Allah ne. Kaga sun hada Allah da wani ko? Ko su dinga kiran waliyansu, su dinga yin wasu abubuwa na bauta ga wani Allah. Sai ce fa amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yuwahhiduhu wahda. Sai Allah subhanahu wataala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam da shi da mutanensa cewa su kadaita Allah shi ɗaya. Haka nan Ibn Abi Hatim ya kawo da sanadinsa har zuwa ga Ismail bin Bintu Suddi, yake cewa wani mutum ya ba shi labari daga shi a Suddi din, daga Abi Malik zuwa sanadinsa ya kawo ga Abdullahi da Abbas, yake cewa faɗan Allah wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada, ya ce lam yakun yawmun nazalat hadhihi al-aya fil ardi masjidun. Yace a lokacin da wannan aya ta sauka duk duniya ba wani masallaci. Yace illa al masjid al Haram wa masjid Iliya, babu wani masallaci sai masallaci mai alfarma, Ka'aba kenan, da kuma masjid Iliya, shine wane? Baitul Maqdis. An gane? Sai waɗannan masallata. Kaga ana bayani ne a wannan wajen ku kaɗe ta Allah, su ma su kaɗe ta Allah. An gane? Saboda masallatan guda biyu duk suna da alfarma a wajen Allah subhanahu wataala. Haka nan A'amash yana cewa aljanu sun ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan lana fa nashhada ma'aka as-salawat, kai mana izini mu dinga yin salloli tare da kai fi masjidika, A masallacinka. Sai ya ce, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa annal masajida lillah, duk masallatai ba sai wannan ba, duk na Allah ne. Abin da ake buƙata, fala tad'u ma Allah ahada, kada ku hada Allah da wani wajen bauta. Manufa ku yi sallah, shi sai fassara ce manufa sallu, ku yi sallah ku, la tukhalitun nasa, kada ku yi menene, kada ku cakuɗe ɗeniya da mutane. Sai ka zo ka yi sau nan, sai ka ji wani ya haɗa ƙafa da kai, ka nema ka rasa. Manufa ku aljanu kan ku zo ku yi sau da mutane, an gane? Kuma za su yi sau, ba ana su da a mutane, amma su koma can baya su su haɗa nasu daban, ba sai sun haɗa da na mutane ba. Kai ya kake gani, ka miƙa kafa sai ka ji wata kafa mai gashi gashi na taɓa ka, kuma ban ga kowa ba. Ta koli ba ai fita zai a guje ko ba shi ba wannan sallah, saboda sallar ta fi ƙarfinsa, zai ci kai ai da akwai matsala. Amma ba inda aka ce cewa ba za su iya halartar sallah tare da mu ba. Wannan karatun da muke, ina tabbatar ma da aljanu da suke halarta, kamar yadda malamai suka faɗa, su ma suna bin wajeje na karatu da wajejen shegantaka, kowa yana bin mutanensa, ƙwarya ta bi ƙwarya, an gane? Ƙwarya ta bi ƙwarya. Shi yasa wani babban malamanmu a Sheikh Muqbil bin Hadi Alwadi'i, Allah ya gafarta masa, yayi wata muhadara mai suna Nasihati li ikhwani ahli sunna, ya ce min aljinni, nasihata ga 'yan uwana ahli sunna cikin aljanu. Yazo mutane ne suka da, amma aljanu yake wasiya, sai ina gaya muku ga yanda za ku yi mu'amala da kaza, in mutum dan bid'a ne gashi, in Ahlus sunna ne gashi. Wa ya ce ni bana ganin ku, amma ina da tabbas kuna jin jawabi na, to dan haka ga nasiha da zan gabatar muku, gashi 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 gashi. Wannan babu laifi, an gane? Da ya ce mana yana ganin su ko ga su nan muna magana, to sai mu fara shakka a kansa, ya ce wannan kuma wannan irin malami ne, anya ba boka ba ne ko abu makamantansu, an gane? Na'am. Da haka almuhim, wannan aya tana nuna mana me? Tana nuna mana tauhidi, cewa a masallatai, kai ba ma masallatai, an kawo masallatai ne dan nan ne wajen da ya fi cancanta a tsarkake Allah subhanahu wataala. Fi buyutin adina Allah an tofa, a wata kira an yofa, wani ba a cikin ɗakunan da Allah ya yi izini da a kamba masu, a girmama su, wa yuzkara fiha ismuhu, a ambaci sunan Allah, an gane? Zuwa ƙarshe. Al-Imam As-Suyuti yana da littafi Al'amru bilittiba wan nahyu an ibtida, sunan littafin kenan. A ciki yana ya kawo wannan ayar, yake cewa akan haka duk wanda yayi kiɗa a masallaci, an gane, ya ɗauko mandiri yayi, ko ya kira wani Allah, ya ce ya dace a yi masa hukuba da bulala a daka shi. Ya ce domin Allah yana faɗi, ya kawo wannan ayar, sannan kuma manufa fi biyutin, sannan ya kawo annal masajida lillahi. Da haka a masallaci ba a kiran wani in ba Allah subhanahu wataala ba. Bal hadisai sun tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana daga murya ma a cikin masallatai, an gane? Waje ne na me? Na ambatan Allah. Kai ko ambatan Allah an hana ka daga murya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wasu suna karata alqur'ani, wasu na zikiri, ya ce a kada wani ya cutar da wani dan uwansa. A masallaci ne kai yanda zaka ba wancan shi ma yayi wancan, kowa ba tare da me. Yanzu da zaka shigo masallaci, na daga mai alhamdulillahi rabbil alamin, kai ma zaka sai masallaci ya ko ya da ba tsari ko, amma kana yi ka jiyar da kanka, wannan ma haka, wancan kana addu'a kana jiyar da kanka, wancan wancan, za ga ba wanda ya cutar da wa, ba wanda ya cutar da dan uwansa. To haka ake buƙata a cikin masallatai, ba daga murya ba, ba kuma abin da ya kasance ya saba addinin musulunci ba. Almuhim, Allah subhanahu wataala wannan ayar yana umarni ne da kadaita ce cikin bauta subhanahu wataala, cewa duk yanda zaka je ka dawo, kakka sake kai kiran wani Allah subhanahu wataala. Manufatun ba ma a masallaci ba.
Wanda nan ne fi dacewa a me? A tsarkake Allah. Amma yanzu wannan ayar kai ka ce bata sauka akan musulmai ba, sai ka je wasu masallatan, musamman irin wannan rana, daga ana buga mandiri ana subhanaka Abdulkadir, ya tsaye da sa'a ba a cin masa ba. Subhanaka, subhanaka, amma Abdulkadir ba, ba subhanaka Allahumma ba, a wai subhanaka Abdulkadir, ya tsaye da sa'a ba a cin masa ba. Kaga wannan da wanda za a ce subhanaka in ba Allah ba, kaga ana kiran wannan Allah kai inkari kuma a kafarta ka a ce kai tsona Allah da waliyan Allah subhanahu wataala. An gane ko? Da haka wannan baya halatta, kafirci ne, shirka ce ga Allah subhanahu wataala. Mu kadaita Allah dai inda muka kasance. Allah yake cewa annahu lamma qama Abdullah, mun karanta ko? Yace yanda labarin yake, a lokacin da bawan Allah ya miƙe, yad'uhu, yana kiran Allah, yana bauta Allah, kadu yakununa alaihi libada, sun kusa su kasance akan wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam libadan, manufa sun kusa su buge shi ko su kashe shi ko sun kusa su kewaye shi, kamar yadda za mu je a fassara ta malamai wanda suka yi wannan ayar. Wannan ayar an rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su waɗannan aljanan suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alƙur'ani, da muka ce suna tafiya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, su kuma sun tafi me? Sun tafi neman abin da ya hana su hawa sama domin jin wahayi. To da suka zo suka tara Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karata Alƙur'anin, ya ce kadu yarkabunahu min al-haysi, sun kusa hawa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam da mun kwaɗayi me, lamma sami'u yatlu al-Qur'an, da suka ji shi yana karata Alqur'ani, wannan ya zo kusa da shi har suka kusa su rufe shi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wadanau minu, suka kusanto ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, falam ya'lam bihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam lam ya'lam bihim, bai ma san suna yi ba ko, tunda bai gansu ba ko, hatta atahu rasul, har sai da dan sako ya zo, faja'ala yuqri'uhu, ya kasance yana karanta masa, manufa har sai da Jibril ya zo, qul uhiya ilayya, yayi ta ba da labarin ga da ya kasance. To a cikin abin da suka kasance suna yi, lamma qama Abdullahi, kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce, a aljanu sun ce da mutanensu, lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah ya miƙe, shine wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yad'uhu, yana bauta Allah, yana yin sallah, yana karata Alqur'ani, kadu yakununa alaihi libada, sun kusa sa haye kansa. Ai lamma ra'ahu yusalli, a lokacin da suka gan shi yana yin sallah, wa ashabu, shi da sahabbansa, yarka'una, suna ruku'i, bi ruku'i, idan yayi ruku'i, manufa in yayi su bi shi ko shine liman, wa yasjuduna bi sujudi, suna yin sujjada idan yayi. Qala, ya ce ajibu, sai suka yi mamaki, min dawa'iyati ashabihi, da yadda sahabbai suke masa biyayya. A me yasa ba za su yi tare ba, sai sun jira yayi sannan suke yi? Su ba su saba da wannan ba. An gane? Qala fa qalu li qaumihim, sai suka ga mutanen su wannan magana. An gane? Na'am. Wannan almuhim abin da malamai suka yi bayani, wannan magana ce tawa ta aljanu lokacin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah da sahabbai, sai suka kasance saboda kwaɗayin abin da suke ji, har wasu sun kusa su hau kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wasu kuma sun mammanna kunnansu, manufa ba wani cikakken motsi, domin me? Sun ba da attention cikakke domin su gane me ake faɗi, su kuma gane menene yake ɗauke da shi na saƙonni na Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, ita ma wannan aya tana bayyana mana cewa idan mutum ya ji shirya, ƙoƙari yake ya tsaya ya nutsu ya gamsu, in bai gane ba ya iya tambaya.
Tunda in ka je a wajen mutum ai ka tambaye shi ko, tunda kai ba aljani ba ne, balantana kai mai tambaya fita a guje ya ga ya ji magana bai ga mai magana ba ko. Sannan abu na biyu na sake nuna mana, musamman a cikin sallah ana yin biyayya ne gawa ga liman. Haka sahabbai suka kasance suna cewa mun kasance muna sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma yin kabbara har sai bayan ya gama yin kabbararsa, ba ma tafiya ruku'u har sai ya tafi ruku'un, ya yi ruku'un sannan muke bin sa, ba ma dagowa daga ruku'u har sai ya daidaita a tsaye, ba ma yin sujada har sai goshinsa ya kai ƙasa. Saɓanin mu yanzu ko yana Allah za an tafi kawai, sami Allah kawai da an tafi, sai ka rasa wani lokacin waye liman. Wani ma har ana samun wanda ma kafi liman, musamman za a tafi sujjada, an dago sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd hamdan katira, liman in ya jima shi sai ya tafi ma sai ya dan jira shi a zaune ko a hanya, har sai liman ya zo ya dalla goshin sai ya bi shi. Kaga wannan yayan liman kenan ko, shi ya ma riga fa tafiya, ko dai ba zai danna goshinsa ba ne, zai jira sai liman ya zo sai su tafi gaba ɗaya. Ana samun wannan ko? To haka za ka yi ta samu liman yana sai ka ga an tafi assalamu, ka rasa wai tare suke da limamin, shi kansa limamin kansa ne ko kuma bin liman yake. Saboda haka wannan kuskure ne sosai. Na'am. Wal innama
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani akan tauhidi. Azan tauhidi ya fi komai lada, ya fi kuma komai mahimmanci. Shi yasa Allah in ya da Alƙur'ani ma malamai suka ce ayoyin tauhidi sun fi yawa domin nuna ma mahimmancinsa. Abinda aka halicce ka domin sa shine bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka a baya da wannan ayar ta mana bayanin wa annal masajida lillah, kaga an fara an shiga zancen tauhidi ko? To har ƙarshen sura tauhidi ne. Allah ya ce qul, ka sake gaya musu cewa innama ad'u rabbi, ni ina roƙon Ubangiji na ne, manufa ina bautar Ubangiji, wala ushriku bihi ahada, bana hada wani wajen bauta, wajen addu'a, wajen neman agaji da wani Allah, shi kadai nake bauta subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Sa'id bin Jubair da Ibn Zaid, Suka ce wannan abin da Allah subhanahu wataala yake faɗi, qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, suka ce ai qala lahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lamma azawhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan magana lokacin da suka cutar da shi, wa khalafuhu, suka saba masa, wa kazzabu, suka karyata shi, wa tadaharu alaihi, suka taimakekeniya akan cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, liyubtilu ma jaa bihi min alhaqi, domin su lalata abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na gaskiya, wajtama'u ala adawatihi ko ala udwanihi, suka haɗu akan me? Saba annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce da su, ya ce da shi, kul, ka gaya musu duk abin da suka yi su ci gaba, innama ad'u rabbi, ni dai Ubangiji na nake kira, ai innama a'budu rabbi, ni Ubangiji na nake bauta, wahdahu, shi ɗaya, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wa astajiru bihi, kuma ina neman agajinsa, wa atawakkalu alaihi, kuma ina dogara da shi, wala ushriku bihi ahada, bana hada wani da shi wajen bauta, shi ɗaya haƙi ne bauta, in dai bauta ce haƙƙinsa ce. Baya halatta duk wanda ya amsa sunansa a matsayin musulmi da ya haɗa Allah subhanahu wataala da wani a wajen bauta, ko annabi ne makusanci, ko mala'ika ne wanda ya kasance aikakke daga Allah subhanahu wataala. Balantana a ce ma wai wannan wali ne, wancan kaza, kamar da muke jin tatsuniyoyi kala-kala, musamman cikin satuttukan nan. Cikin watan da ya gabata mun ga wani buzu ya zo go, wanda wannan buzun wa yake cewa wai aikin waliyai shine me? Shine wanke zunuban bayi. Saboda haka su sun yafe wa duk wanda ya halarci wannan wajen cewa dan aljanna ne, an yafe masa zunubai. Kaga wannan wasa ne da hankali. Kuma duk wanda ya yarda da wannan, da shi da ma guje ba shi da babbanci, tunda har ka yarda da wani mai ma gafarta zunubi banda Allah, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Haka nan a sayyidul istighfar, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. An gane duk wannan tauhidi ne. Lalle sai ya ka yarda cewa ba mai yafa zunubi sai Allah, ba mai kama mutum da zunubi sai Allah, ba mai ba da aljanna sai Allah, ba mai kashewa, ba mai rayawa sai Allah, ba wanda ya cancanta abota masa shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya sai Allah subhanahu wata'ala. In za ka roƙa, shi kaɗai za ka roƙa. In za ka nema agaji, shi kaɗai za ka nema. In za ko ma menene, ga Allah subhanahu wata'ala za ka gabatar da wannan bautar zuwa gare shi. Kada ka yadda da tatsuniyoyin da ake bayarwa na su wali ɗan Nasiru, na su wali wane ne, wai ɗan Nasiru ana tafiya za a tsallake ruwa, an zo shi wancan ba jirgin ruwa, shi wali ɗan Nasiru ya ce zan dinga ambata Allah, kai ka dinga ambata ta. Shi wannan yana Allah, shi kuma yana wali ɗan Nasiru. Ana tafiya, suna tafiya a ruwa, sai wai shaidan ya zo masa ya ce ai shirka kake, ka daina ambata wali ɗan Nasiru, ka ambaci Allah. Ya ce kaji mahaukaci, bai san cewa shi bai kai wai matsayin ambata Allah ba. Kaji fa yanzu abin da ake cutar da sufa yake nan. Sai a ce kai yanzu dole sai dai ka kira Inyas, Inyas ne ya isa ya kiran Allah. Da haka in zaka roƙa Inyas zaka roƙa, shi kuma sai ya roƙi Allah. Manufa shi Allah sai ba Inyas sai ya miƙo ma, amma kai da Allah ai ina ba kai wannan matsayin ba. An gane? Yana tafiya yana Allah, sai daina jin maganarsa, sai ya jiyo, sai ga yana natsiya, sai ya ja shi, me faru? Ce wani ne ya zo ya ce mun ai shirka nake da nake ambata kai. Ce kaga irin ta ko? Sai fito da shi, sai ya ci gaba da cewa dan Nasiru, sai bai nutse ba, shi kuma ya ci gaba da cewa Allah. Kaga wannan so ake a raba ka da Allah subhanahu wataala, a nuna ma wane da wane da wane su kaɗai ne wanda za su iya mu'amala da Allah direct, kai kuma sai dai ka nema a wajensu, su za su nema a wajen Allah. To an raba ka da Allah, an raba ka da addinin musulunci. Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ce idan bayina sun tambaye ka dangane da ni, ka ce ina kusa da su. Wajibu da'watad da'i za da an makula. Yace ina amsa addu'a mai addu'a idan ya roƙe ni.
Ba idan ka roƙi wani ya roƙe ni ba. Da haka Allah kaɗai ake roƙa. Ko da wasa kaka sake ka roƙi wani Allah, za ka rabu da addinin musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa duk wanda ya roƙi wani Allah ya yi shirka, ya yi shirka. Kakka sake ka roƙi wani Allah. Addu'a babba tana daga cikin manya-manyan ibadoji wanda ba wanda ake gabatar da ita sai ga Allah subhanahu wataala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Da haka Allah kadai za ake roƙa. Idza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa ka roƙi Allah. Haka Allah subhanahu wataala, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Bai ce ku roƙe ni ba, tare da manzo ne, duk neman kusanci ya fi kowa kusanci ga Allah. Amma ya ce me? Idza sa'alta, yana koyar da ɗan ƙaramin yaro Abdullahi dan Abbas a lokacin, yana ce masa idza sa'alta, in zaka roƙa, ce fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in zaka nemi taimako, ya ce fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, bai ce taimako na ba. An gane ko? Da haka mu kiyaye, duk yanda zaka roƙa, roƙi Allah subhanahu wataala. Dan ya sake ci gaba da ma bayanin tauhidin, sai Allah ya ce qul, ka sake gaya musu, inni la amliku lakum, ni ba bana mallaka muku darran, cutarwa. Mana ba zan iya tunkuɗe wani abin da zai cutar da ku ba, ku roƙe ni na ce to ba zai same ku ba. Wala rashadan, ba zai kuma iya jawo muku wani abin amfanarwa ba wanda zai shiryar da ku. A'a, ba zan iya ba. Wannan haƙi ne nawa? Na Allah subhanahu wataala. Malam ya ce manufa abin da ake nufi, ka ce musu innama ana basharun mithlukum, kamar yadda Allah ya faɗa ko, ni mutum ne kamar ku, yuha ilayya, ana mun wahayi. Da haka wahayi shine abin da ya bambanta ni da ku. Da wannan wahayin duk fifikon da na samu a kanku na samu na cewa duk duniya ba wanda ya kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda wajen halitta, wajen abin nan ibada, wajen dukkan komai. Kuma duk ya samu wannan ne domin ya tsayu kam wajen mai bauta Allah subhanahu wataala. Da haka ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne. Shi kuma an ce bawa cikin bayi, daman baya mallaka komai ko? Yanzu an kai bawa na ne a duniyance, in ka mallaki duniyan nan duk tawa ce, da kai da abin da ka mallaka nawa ne ko? To ya ce ka ce qul inni la amliku lakum, ka ce ni bana mallaka muku. Saboda me ba zai mallaka ba? Saboda shi bawa ne. Bawa kuma duk abin da ma in ma ya mallaka na mai gidansa ne ko? To Allah ya ce da shi ka gaya musu cewa cikin bayina cewa lalle hakika kai bawa na ne cikin bayina, ba ni da wani al'amari ko kaɗan wajen shiryar da ku ko wajen ɓatar da ku. Duk wannan mai iya wannan shine Allah subhanahu wataala ko? May yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Haka Allah ya faɗa, duk wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda zai batar da shi, wanda kuma ya batar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai iya shiryar da shi ba. Kowane ne, annabi ne cikin annaba, mala'iku cikin mala'iku, mala'ika cikin mala'iku, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Don haka ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya faɗa cewa me, ka gaya musu cewa la amliku lakum darran wala rashada. A wata ayan ma Allah yana cewa qul inni la amliku lakum, qul inni la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Ba ma kuɗin ba ma, a ka ce musu ni karan kaina bana iya amfanar da kaina wani abin amfani, manufa na jawo wani abin amfani ya same ni, ko na tunkuɗe wani abin cutarwa cewa ba zai same ni ba, ni karan kaina. To wanda ba zai iya kansa ba, wani zai iya wani. Hausa ma suna cewa duk wanda ya ce zai baka riga, ka duba ta wuyansa. Kaga mahaukaci ne wanda zaka je ce ma zai baka layar kuɗi, shi kuma yana son ka bashi kuɗi kuwa, ko ba haka ba? Ai mahaukaci ne wannan. Ce ina da layar kuɗi, amma yanda za a yi ka kawo miliyan 10 ko ka kawo 20,000. Aha, to malam, kai da zan ba kuɗi ka bani layar kuɗi, to kai ai dace ai kai ba kai kuɗin kawai shikenan, ba sai ka nema a wajena ba, ko ba haka ba? To me yasa zai nema? Ka san makaryaci ne ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya yi bayani a wannan ayat cewa ba zai iya amfanar da, ya gaya mutane ma ba zai iya amfanar da mu menene tunkuɗe wata cutarwa ba ko kuma jawo wani abin shirya ba. A wacan aya kuma yin bayanin linafsi, ga karan kaina ma ba zan iya ba, saboda ni bawa ne na Allah, duk rayuwata tana hannunsa, shine mai kawo min abin amfani, mai tunkuɗe min abin cutarwa, Allah subhanahu wataala. Da haka ya ci gaba da ce ƙulka dai sake gaya musu, inni lan yujirani min Allah ahadun, lalle babu wanda zai iya kuɓutar da ni daga wajen Allah subhanahu wataala. Walan ajida min duni multahada, sannan ba zan samu wata mafaka a wajen wani Allah ba subhanahu wataala. Kaga a wannan ma Allah ya sake ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar, ya faɗi cewa shi da karan kansa ba wanda ba zai iya tseratar da wani ba, kuma ba wanda zai iya tseratar da shi idan ya saba Allah daga azaba ta Allah subhanahu wataala. Domin me? Ba wanda, fa inna la yaqdiru ahadun ala inqadhi min azabihi, ba wanda ya isa ya iya kuɓutar da ni daga azaba ta Allah subhanahu wataala idan na saba masa. Walan ajida min duni multahada. Wannan Mujahid da Qatada da Suddi suka ce ai malja'an, ba ni da wata mafaka a wajen wani Allah subhanahu wataala. Ko da akwai in ka saba Allah babu, ko ba ga kamar yadda Allah ya ce ga na'am na'am, banda wannan ma kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayani a cikin suratul Rahman, yake bayanin zai kiran mutane da aljanu ya ce me in istata'tum min aqdari samawati wal ardi fanfudu, ya ce in za ku iya guduwa daga wannan sammai da ƙasai ku gudu da Allah, ku gudu. Sai Allah ya ce ba za su iya ba, ƙarya suke, da wanda zai iya guduwa dan cana ina zai tafi dan gidansu, ba a ce shi hatsabibi ba ne, har ma sun tsoratar da mutanenmu sun tafi mana da tauhidi da yawa. Wani yana gaya mai ce kai dan cana yanzu ya so yanzu a nan wajen ayi ruwa yanzu zai yi haka, yake gaya mu, ya ce a cana haka suke, yanzu za su zo su haɗa wani sanadari ya hau sama sai ka ga ruwa sha, ka ji ƙarya tsaya, sai ga wai yanzu nan ruwa ya fito, za su yi ma shuka cikin awa 3 ta fito sun girbe ta. Kai ka taɓa ji wannan labarin? Amma an da su kamar Allah kenan ko? Manufa abin da Allah zai iya su ma za su iya. To me yasa ba sa iya yin mutum sai robot? Sai kaga abu na tafiya kwas kwas ya motsa mana yadda mutum yake. In dan cana ya mutu dan gidansu su halatta mai rai su makala masa ya ci gaba. Na Allah ya tafi kuma su ma sun kirkiri nasu. Zai yi? Kaga duk ƙarya ce kenan. Na ga wani ma wani ane cikin likitoci wai ya rubutu satin da ya wuce ya gano maganin tsufa. Ya gano maganin tsufa. Ta ce to mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisai cewa mutuwa da tsufa ba su da magani. To yanzu muna jira dai ba ga yadda za a yi. Bayan gwada a jikin wacce dabba ce waye kullum ga ta nan yadda take haka take. To kai sai ma an gwada mu ga benu da ake cewa ba ta tsufa ko? In ta hau sai Allah ya girgizan mata da gashi sai ta da kamar sabuwa kamar ƙaramar yarinya. Amma duk abinta dai yau da gobe za ta tsufa kuma za ta mutu. A jikinta ne za a gani kamar ba ta tsufa ba, amma ko wajen tashin ita kansa ta san wata rana ba za ta iya miƙewa ba. An gane? To wannan a yi magani. Wai kuma an yi haka mutum zai jima shekara 1000, ka ce zai shekara miliyan dan gidansu ba zai mutu ba? To kaga zancen tsufa ko ba tsufa ba magana ce ta banza. Don haka wannan aya ita ma tana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne, cewa yana bayanin cewa ka gaya mutane fa in na saba Allah ba wanda ya isa ya kuɓutar da ni daga azabarsa. Don haka ba zan saba masa ba, zan yi ƙoƙari ne masa biyayya. To yaya kai kuma in ban da kai baka da hankali zaka dinga gani ai na riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam babu komai. Aljanna da kike huta gani ga wanda ya fi ki. Wai aljanna ta je ta huta gani ga wanda gani ga Annabi kenan ya fi ki.
To da ƙarshe wanda ya bi annabin ina zai tafi? Annabin ma ina zai tafi? Kai ya ce ita ta je ta wuta baya so, shi ga shi ga annabi yake so. Kai awa baka yi aiki irin na annabi ba, baka bi koyarwarsa ba, kai da aljanna ai kun yi nisa. Don hala ka shiga sai dai in ka tuba, ka zo ka bi tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ƙarshen sakamako da za a yi wa mumini a ranar alkiyama ya shiga aljanna ya ga Allah, shine ƙarshen sakamako. Amma shi ya ce a ai wannan shi tun daga shiga annabi ba shi ba baya buƙata aljanna, wannan magana banza ce. Da haka ka bi Allah, ka bota Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ƙarshe aljanna zai shiga sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ka gaya musu cewa ba wanda zai iya tseratar da ni daga Allah subhanahu wataala idan na saba masa. Ya ce abin sani abin da aka ɗaura mun illa balagan min Allah wa risalati, sai dai isarwa daga Allah, saƙonsa na isar da shi, wa risalati na ba da saƙonsa. Wa may ya'si Allah wa rasula, duk kuma wanda ya saba Allah da manzansa, ya ƙi yin imani da Allah ya mutu akan kafirci, fa inna lahu nara jahannama, haƙiƙa makomarsa ita ce wutar jahannama, khalidina fiha abada, yana mai dawwama a cikin wannan wutar har abada. Kaga wannan abin da ayat take bayani cewa mustasna da aka yi bayani cewa ba wanda ya isa ya tseratar da ni daga azaba Allah idan na saba masa, ya ce a'a, abin da yake daidai shine me cewa ai la yujiruni minhu wa yukhlisuni illa iblaghi risala. Mana ba abin da zai tseratar da ni daga azaba ta Allah subhanahu wataala, ya tsame ni daga azaba ta Allah, sai isar da saƙon Allah subhanahu wataala allati aujabaha, wanda allati aujaba ada'aha, wanda ya wajabta min na isar da ita alayya a kaina. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo isar da abin da aka saukan ma daga Ubangijinka, wa in lam taf'al, idan baka isar ba, fama ballagta risalati, hakika baka isar da sako na Allah subhanahu wataala ba. Kenan illa balagan, manufa abin da zai tseratar da ni daga azaba ta Allah na isar da saƙon da Allah ya bani na isar, kuma hakika na isar da wannan saƙon. Sai Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasula, duk wanda ya saba Allah da manzansa ya ƙi yin imani, to ya sani fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Fa inna lahu, sai aka ce kai tabbas tasa ce ma, an gane? Tasa ce me aka ce naru jahannama, wutar jahannama tasa ce, ba ta wani bace. Khalidina fiha abada, suna madawama a ciki har abada. Malamai suka ce ai manufa ina isa muku da sako na Allah subhanahu wataala cewa duk wanda ya saba Allah bayan na yi wannan jawabin yaƙin imani da Allah, to sakamakonsa shine wutar jahannama har abada, ba shi da wata mafaka, ba shi da inda zai gudu. Wannan aya ba ta nuni akan yadda khawarija suke tafiya. Su suna ganin cewa ai Allah tunda ya ce duk wanda ya saba Allah da manzansa dan wutar jahannama ne har abada, suna ganin duk wanda ya saba, mai shan daba, mai ƙarya, mai ha'inci, duk wani abun ko da bai kai shirka ba, in ka aikata kai arni ne a wajensu. Suka ce ai Allah ga abin da ya ce, duk wanda ya saba Allah da manzansa hakika yana wuta dan wutar jahannama ne har abada. To da haka suka faɗi wannan, suke kawo wannan shi ba ta wannan aya, sai su kawo wannan su bar rago ayoyin da suke bayani akan aka san haka ko cewa Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, sai ce me wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce hakika Allah baya gafarta a mutu ana shirka da shi, amma yana gafarta duk abin da ba shirka ba ga wanda ya so. Sai nuna ma duk mai zunubi in dai ba shirka ba ne tahtal mashi'a, yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah, in ya so ya yafe masa, in ya so kuma ya azabtar da shi. Kuma suna manta hadisai wanda suke nuna wasu wanda suka mutu akan wasu zunubai Allah ya yafe musu, ko daga ciki da wancan dan uwan Tufail Addausi wanda suka yi hijira tare, da ya zo Madina cuta ta yi masa yawa, cututtuka, rashin lafiya, ya kasa kwai Ya ɗauko wuƙa ya yanke jijiya, ya ɗauko zarto ya yanke jijiya hannunsa, jini ya ƙare ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tufail ya gan shi a mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa an san ga mafarki su gaya masa. Tufail ya zo ya gaya masa, ya ce na ga wannan dan uwan nawa a mafarki cewa yana cikin kyakkyawar sura, ko ina sai kyalli yake. Na ce wane me ka tarar da ka je? Ya ce Allah ya yafe mun saboda hijirar da na yi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya na ga hannunka kuma a nannaɗe kamar bandeji. Ya ce Allah ya ce ba za mu gyara ma abin da ka lalata ba. Manufa yanka wajen da ya inda ya yanka dan aka nannaɗe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, hannun nasa ma a gafarta masa. Kaga ya mutu da zunubi ko? Amma me an yi bayanin cewa gashi yana cikin ni'ima, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa addu'a cewa hannun ma a yafe, kuma ba a nema a ne me gafara, ba a masa kyakkyawar addu'a bayan ya mutu akan shirka. To wannan ya nuna ma ya mutu akan babban zunubi kuma Allah ya yafe masa. Ina fata an gane. Kenan ya tafi a wannan hadisi yana nuna aka san abin da suka tafi. An gane? Aka san abin da suka tafi. Waccan ma ayar tana nuna mana aka san abin da suka tafi a kai, saboda abin maganar tasu son zuciya ce, ba addini ne na Allah subhanahu wataala ba. Allah ya ce hatta idza ra'u ma yu'aduna, har sai arna kafirai sun ga abin da ake musu alkawari. Manufa kafirai cikin mutane da aljanu, ranar alkiyama su ga abin da ake musu alkawari mummuna na cewa idan sun butulce Allah za su shiga wuta. To Allah ce fa sayalamuna man huwa adhafu nasiran, a lokacin za su san wane ne wanda mataimakansa masu rauni ne, wa aqallu adada, su wane ne kuma mataimakan nasa ba su da yawa. Kaga a nan za a ce a ai mu ne masu mulki, yan sojoji da waye namu ne, waye namu ne a nan duniya kira. An je can kaga fale da onadiya sanadu zabaniya, kaga su kala kala, kaga mala'iku wutar jahannama za a zo ranar alkiyama mala'iku 70,000 ne suke janta. Ka duba 70,000, sai ka zo kai kuma suwaye nasiran, suwaye wanda za su kasance nasiran, ad'afu nasiran ɗin mala'ikun ne masu rauni ko an can za a gani dai ranar alkiyama. Allah ya ce to da sanne za a gani suwaye kuma suka kasance ba su da yawa. Da aka kada a ruɗe ka ɗan ɗariƙun sufa da suka ce ai za a taimake ka, za a cece ka, za a waye duk wanda ya ganni ma ba ya imani da ni ba, ko da arne ne ya ganni yana aljanna. Duk wannan ƙarya suke. Shi kansa da yake faɗa wannan magana, to Allah alam akan abin da ya mutu akai, tare da cewa zahirin abin ma da ya mutu ba musulunci ba ne. Allah ya kiyaye mu. Yace qul, ka gaya musu, in adri a qaribin ma tu'aduna. Yace ka gaya musu cewa idan na adri, na san a qaribin ma tu'aduna, abin da ake muku alƙawari na azaba ta Allah, da cewa kuma Allah zai ba da nasara a kanku, ko kuma na san yaushe tashi alƙiyama zai kasance a kusa ne, manufa an ba'idun ko da nisa, to am yaj'alu lahu rabbi amada, ko Allah zai sanya abin mai nisa ne, to wannan fa ba zai sanya mai ba, ba zai sanya na ba abin da nake kai ba. Saboda za a iya kamar yanzu a ce duk wanda ya saba Allah zai shiga uku, sai ga wani har ya mutu yana cikin ni'ima. To wannan da istidraji ne, zai shiga uku a can. Kuma duk a nan duk ni'imar da yake ciki, kai kawai kana gani yana cin kwai ne da hawa mota da wane ne, amma zuciyarsa tana cikin azaba ko da yaushe. Duk abin da ya mallaka kullum Allah na sake sa masa kwaɗayin duniya, kuma kullum zuciyarsa a cikin azaba. Saboda me? Ba imani wanda zai sanya zuciyarsa ta yalwatu. A faman sharaha Allah sadrahu lil Islami kaman huwa ala nurin min rabbi ko. Dan haka duk wanda ya musulunta, Allah yana tafi masa da wani kunci na zuciyarsa, ba da ko sisi, zai dinga ganin lafiya lau, ba wata matsala. An gane ko? To Allah ya ce ka gaya musu idan ma abin da ake musu alkawari na ranar alkiyama cewa satuglabuna wa tuhsharuna ila jahannam, za a samu galaba akan ku a nan duniya, sannan a Alƙiyama in kun mutu za a tara ku a cikin wutar jahannama. To ka gaya musu in suna ga in wannan abin ya kasance a kusa ko Allah ya sanya shi a nesa, wannan ba zai karyata abin da na kasance a kansa ba. An gane? Allah ya ce alimul ghaibi. To Allah ne fa masanin gaibu, abin nan zai kasance a fili a nan kusa ko nesa. Sannan duk abin da ya buya ni ban san shi ba, Allah ne ya sani. Fala yuzhiru ala ghaibi ahada. Allah baya nuna kowa gaibinsa, kamar yadda ya ce wala yuhituna bihi ilma, ko a wata aya kuma wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba wanda yake kewaye ilimi na Allah illa bima sha, sai dan abin da Allah ya sanar da wanda ya so. Wani tunda da akwai al-ghaibul mutlaq, gaibu sakakke ba wanda ya sani sai Allah, kamar sanin tashi alƙiyama. An gane? Sanin yaushe Yajuju wa Majuju za su bayyana, sanin kaza, wannan ilimi ne na Allah, ba wanda ya san shi. Amma da akwai alghaibun nisbi, gaibu wanda ya kasance nisbi ne, Allah ya sanar da wanda ya sanar cikin bayansa. Cikinsa ne Allah zai wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam wahayi, ya gaya masa wata magana wanda in ya sanar da mu, mu ma yanzu ba gaibu ne a wajen ba, mun sani. An gane? Wannan alghaibun nisbi ne, kamar wannan da aka fita yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabin da yake ta sara ya ce dan wuta ne. Kaga Allah ne, alghaibun nisbi ne wannan. Allah ya masa wahayi. Hawa sahabbai su kusa ma su shakka akan addinin, yaya mutum yana ta kashe arna a ce dan wuta ne, to mu kuma fa, mu da ba mu ma ijtihadi irin nasa ba, yaya kaza ya kaza. Da ƙarshe ya zo ya kashe kansa ko sai suka gane ashe zai kashe kansa. Kaga bayan ya kashe su ma a wajen su wannan gaibu ne. Kaga ya zama musu shahada ke rago, ya za su ma sun san wannan ko. To da akwai alghaibun nisbi da alghaibul mutlaq. Haka Huzaifa ɗan al-Yaman yana da alghaib an-nisbi, saboda an gaya mai sunan wasu munafikai, ragowar sabai sun sani, a wajen su gaibu ne, amma shi ya san da wane da wane da wane. Har Umar ya zo ya ce da shi, ina haɗa ka da Allah, ina daga cikin su? Ya ce baka ciki, amma kan wanda ya sake tambaya ta. An gane? Saboda kai kakkai ma ka zo ina ciki, ya ce ƙwarai da gaske. An gane ko? To kaga wannan alghaibun nisbi ne ko? Alghaibun nisbi ne, Allah yana iya samana da wani. Shine illa man yatada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda da shi cikin manzanni, wanda Allah ya so cikin manzanni ya sanar da shi wani gaibu wanda ya kasance wannan, ya ce fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Hakika Allah yana sanya a gabansa da bayansa, ya sanya masu gadi, ‘yan rakiya. Malamai suka ce, Ibn Kathir ya ce abin da ake nufi illa man irtada min rasulin, ya ce wannan yana nuni akan dukkan wani manzanni na Allah subhanahu wataala cikin mala'iku ko cikin mutane. Faɗin Allah fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, cewa Allah zai sanya mala'iku ne waɗanda za su dinga kiyaye shi da umarni na Allah subhanahu wataala, su dinga ƙarfafarsa a kan abin da yake hannunsa na wahayi na Allah subhanahu wataala. An gane? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'iku suke ƙarfafarsa a koda yaushe. A yaƙin Badar ka duba yadda suka fito, wani sahabi ya ce zan kai wani ane sara, sai na ga wuyansa a ƙasa. Na ce a ni fa ban sare shi ba. Sai na ga wani mutum da rauni ya rufe fuskarsa, mun rasa waɗannan su wane ne? A sai ai waɗannan mala'iku ne suka sako, Allah subhanahu wataala ya ƙarfafe ku da su. Ya ce Allah ya haka ne liya alama an qad ablagu risalati rabbihim. Allah ya aikata haka ne, ya sanya manzannin na mutane da manzannin na mala'iku. Mala'ika zai sauko da wahayi, mala'iku gaba da baya suke rako shi sai ya isar da saƙon. Haka shi ma ɗan aiken Allah na mutane, shi ma Allah na ba da taimako. Za ga ya shiga cikin arna dubbinne wa'azi ya tafi, suna in ya zo sai mun kashe shi, sai ya zo sai su kasa komai, saboda bai taimakon Allah na waɗannan mala'ikun da yake bashi. Kamar yadda aka rawaito, wallahu alam bi sanad, yani Allah ne san sanadin ingantacce ne ko ba ingantacce ba, ban bincika ba.
Cewa lokacin da Allah ya saukar da Iqra, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah a Ka'aba, Abu Jahl ya ce in na sake ganin Muhammad yana yin sallah a nan wajen, ya ce sai na take kansa da ƙasa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah kuwa, sai aka je aka gaya masa, sai ya to a guje. Yana zuwa dab da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga wani raƙumi wuta yana buɗe baki, wuta na kansa. Ya ɗauko dutsen yana so ya buge kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kansa, sai ya je ya fita a guje. Ana ya nena ga wata wuta nan a gaba, ga menene ba fa ko bai fa, shi yana ganin bai gani. Sai Allah ya ce suna ma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tahdidi, za su kirawo, za su yi taron dangi su cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce falyad'u nadiya, su kiran duk wanda za su kira cikin mataimakansu. Allah ya ce sanad'u zabaniya, mu za mu kira mala'iku zabaniyawa masu gadon wuta. Ya ce kalla, rabu da su da Allah. Sai ce me? La tudi'u, kada kai musu biyayya, ka ci gaba da bautarka, wasjud, kai sujjada, kai sallah, ka waqata, ka kusanci Ubangiji subhanahu wataala. Da haka a nan ma Allah ya ce liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim, domin Allah ya san cewa sun isar da sako na Ubangiji. Malamai sun samu saɓani cewa liya'lama an qad ablagu, wannan damirin yana koma zuwa ina ne liya'lama? Wasu malaman suka ce yana komawa ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manufa dan shi annabin ya san cewa ya isar da sako na Allah subhanahu wataala. An gane? Wasu kuma malaman suka ce a'a, yana komawa ne zuwa ga Allah, domin Allah ya tabbatar da cewa manzon ya isar da sako na Allah subhanahu wataala. Wa ahata bima ladaihim, kuma sun kewaye abin da yake gefansu. Wa ahsa kulla shay'in adada, sannan Allah ya kewaye ilimin dukkan komai. Manufa ba abin da ya koyu daga ilimi na abin da bayi suke yi face Allah ya san shi, kaɗan ne ko babba. Wannan na sake tabbatar mana da ilimi na gaibu. Wa inda wa mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah ya ce mukullan gaibu babu wanda ya san su sai Allah. An gane? Wa ya'lam ma fil barri wal bahr, Allah ya san abin da ke cikin tudu da abin da yake cikin kogi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani ganye da zai faɗo, da lokacin da zai faɗo, da yanda zai faɗo, da me zai bushewa, in ya bushe take shi za a yi dagargaje, ko amfani za a yi da shi wajen magani, ko kwata zai faɗa, ko ya za a yi, face Allah ya sani. Wala ratbin, ko wani abu ɗanye, wala yabisin, ko bushashe, illa fi kitabin mubin, face ya kasance a Lauhul Mahfuz, rubutacce ne. Da ba abin da ya ɓuya a ilimi na Allah subhanahu wataala. Wannan Allah ne yake banci da ilimin gaibu. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum.